Rikici tsakanin Iran da Amurka na ci gaba da ɗaukar sabon salo bayan da dakarun juyin juya halin Iran suka sanar da kai harare kan wasu wuraren da ke alaka da ayyukan sojin Amurka yankin Gabas da Tsakiya. A wata sanarwa da rundunar ta fitar, ta bayyana lalata na'urorin sadarwar Amurka guda biyu da ke tashoshin ruwan Salala da Genem a ƙasar Oman, waɗanda ta ce ana amfani da su wajen kula da sadarwar jiragen ruwa. Har ila yau, rundunar ta IRGC ta ce dakarunta sun kai hare-hare kan sansanonin sojin Amurka na Al-Tanf da ke kudancin Siriya a matsayin martani ga kisan wasu sojojinta a harin Iran Shahir. Sanarwar ta ce harin ya shafi cibiyoyin sadarwa da kuma wasu kayayyakin aikin sojin Amurka, tare da jaddada cewa Iran za ta ci gaba da mai da martani kan duk wani harin da ake kai mata. Rundunar ta kuma sake nanata cewa mashigar ruwar Hormuz za ta ci gaba da kasancewa ƙarƙashin ikon dakarun sojin ruwan. Sai dai kakakin rundunar sojin Amurka ta CENTCOM ya shaidawa kafar yada labarai na Al Jazeera cewa hararen da Iran ta ce ta kai a yankin Gulf ba su haifar da wata illa ga ayyukan sojin Amurka ba. Masana harkokin tsaro na ci gaba da nuna damuwa cewa ci gaba da musayar harare tsakanin ɓangarorin biyu na iya ƙara dagula al'amuran tsaro a yankin Gabas ta Tsakiya, tare da yin tasiri ga harkokin sufuri da ma tattalin arzikin duniya. Umar Abdullahi, FVM Hausa International.